Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, mai girma Profesa Babangida Muhammad Babangida, wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, mai girma mataimakin babban kwamanda, mai girma darakta na Hisba, mai girma Dr. Kajiza mai wakiltar ɓangaren mata a hukumar Hisba, manyan baƙi, 'yan jarida, 'yan Hisba, masoya addinin Musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammadu Amin, wanda ya tattaki musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina akan a wajen wannan taro na wato wannan rana mai muhimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Burodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa da sauran shehi shehi da Injiniya Bashir Hanan da sauran manyan malamai na wannan majalisa, sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi. Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaiɗanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna taraɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar Musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar da aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanun. Shaiɗanun mutane, mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne, za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. To wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, ko ba za mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abin da za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abin da gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Za ka waɗannan shaidanu sun ji kunya. Sun ga yadda bai girma gwamna ya ɗauki Hisba, da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malamanmu. Kuma wannan abu ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan Hisba. Saboda haka mai girma gwamna ya amince da matakai guda biyar da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000.
San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000, bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan ba. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin 'yan Hisba, za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su ne. Ɗan Hisba in uniform ɗin sai ya yage ko ya koɗe, baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aikin. Abu na uku, ana ta koran 'yan Hisba da sunan siyasa. Da gwamna ya ce a daina korar kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙara yi mana list daga local government ya ce zai kori 'yan Hisba. Gwamna ya ce ya yafe muku, ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ku ci gaba da aiki. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hisba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkan su manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgir za a yi a Hisba. Masu research daga ƙasashe da za su dinga zuwa suna yin research akan Hisba, yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce. Kuma 'yan Hisba masoyan Allah ne, masoyan manzon Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, mai girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani, za ka ga motoci ga su nan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Tahir Mangal wanda ya ce har zazzaɓi yayi. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo ƙarancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2, 3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke, hukumar Hisba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su, masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo a kan titi, marasa imani suna amfani da wannan suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari, wanda musamman ya taso ya min waya ce, "Malam, dan Allah kai haƙuri." Na ce na haƙuri, ce sai na zo da ƙafata. Profesa Isa Ali Pantami zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kaffa a bari wannan abin ya ɓaci, don ba iya na Kano ba ne. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su, kun ji muryar su, Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Bala Lau, Sheikh Abuna Abdallah Gadon Kaya, shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo, wanda shi ta ma a kuma wani kawai a taho da ni. Kan ba a jira wani abu. Muna godiya ga jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abin ya dame shi da kansa ya bugo min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana, ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga speaker wanda dama muna taro da su abin ya faru, ya taso musamman ya wakilci ɗan majalisa jihar Kano, ya ce ya zo da sunan ɗan majalisa kaf gaba ɗayan su, suka da cewa dan Allah ya faru ya kai wannan. Muna godiya ga ɗan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano ba ne, ba iya na Najeriya ba ne, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba.
Da haka a ɓangaren ni da muka buɗe yanzu, Operation Kau da Baɗala yana nan, an ƙara masa ƙarfi. Wannan girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta Operation Kau da Baɗala lamba 1, Operation Kau da lamba 2, lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara na Dr. Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program kuma mai girma deputy gwamna ya je da kansa ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. An ba mu shawara duk makarantu da suke na boarding na mata da na maza a je a buɗe reshen Hisba a ciki, ana musu wa'azi, ana karantarwa. Sannan hukumar Hisba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar Kiru ta dawo ƙarƙashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe ne muna gode mai girma gwamna, domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya yi Abba Kabiru Yusuf albarka, ya tabbatar masa da gwamnatinsa, ya sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka, duk aikin da zai zama don ci gaban Kano ne, don ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba, ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmi. Wassalamu. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su. Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Ba haka ba a za mu je mu fasa malam Daurawa. To 2027. Malam ba ya sha'awar siyasa, malam ba ya sha'awar takara, ba abin da malam yake sha'awa a duniya irin ya zama a Hisba. Ko ina Hisba ko ba na Hisba, fata na Hisba ta ci gaba, don na san amfanin Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin Hisba har zuwa yau. Na san tasirin da amfani da ke. Ko da ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayi kwata kwata ba da mu bari. Mun gode wa Allah da ya almajirai, ko muna roƙo ya raya ma almajiran nan da kuma a cikin almajirci. Muna da dukkan sa kwanta da hankalin su, ba mu da